Yau za mu kawo muku labari ne daga wani gari ake kira Gwangwani. A wannan garin akwai wata yarinya mai kyau sosai ake kiranta Murja. Babu namiji da zai ga Murja da idanunsa ba zai so ta ba. Kowa dai in ta wuce mutum ya ganta sai ya so ta, amma ita dai mutum ɗaya take so, sunansa Walid. Walid shi ma kyakkyawan namiji ne, shi ma yana ƙoƙarinsa a inda yake, kuma suna son juna sosai da shi da Murja. Amma a garin Gwangwani an hana wai kuna son juna sai ba ku yi aure ba, wai kuna soyayya ana ganin ku tare, duk wannan an hana. Sai ya ce ma ita Murja, ke ai ya kamata ki ma mutanenki magana in kawo gaisuwa mu samu mu yi aure mu kasance tare. Sai ta ji farin ciki, ta ce ai dama abin da take so kenan tuntuni, tana jira ranar da zai yi wannan maganan su samu su yi aure. Da murna ta je ta samu babanta, ta ce, baba, wannan yaron da yake zuwa wurina da kai kan min faɗa cewa idan so na yake sai ya kawo gaisuwa, to yanzu ya shirya zai kawo gaisuwa wurina kuma ina son shi da aure. Sai baban ya ce mata, a yarinya, ba da daɗewa ba wasu suka zo nan wai suna neman hannunki a aure, suka kawo min gaisuwa, wani kyakkyawan yaro sunansa Imran, kin san shi? Ta ce ba ta san sa ba. Ya ce ya za a yi ba ki san Imran ba, babansa mai kuɗi ne, sai dai kam abin da ya sa ba ki san shi ba garinsu na nan kusa da namu ne, amma nan kusa ne sosai, kuma ya ga yaron nan yana da hankali, ai ya kamata ki gan shi. Ta ce ita gaskiya Walid take so domin zuciyarta na wurin Walid. Sai ya ce to akwai abin da zai yi. Sai ya ce a kawo masa yaran nan su biyu, yana so ya gan su. Haka aka sa rana, shi Imran da Walid suka zo. Sai baban ya gaya musu shi mai kiwon awaki ne, kuma yana so duk wanda zai auri ‘yarsa ya iya wannan sana'ar kiwo. Saboda haka abin da zai yi yanzu, zai ba su yaron rago, kowa zai ba shi ɗaya ɗaya. Yana so nan da wata 3 su je su yi kiwo sai su kawo wannan ragon. Yana so ya ga girman da za su yi, duk wanda nashi ya fito fiyas fiyas da girma da kyau, shi zai ba wa yarinyarsa hannu ta aura. Amma wanda nashi bai yi girma ya kai ba, to zai bar mashi ragon ya tafi da shi dai, amma ba zai auri ‘yarsa ba. Ya ce suka yarda? Sun ce sun yarda. Ya ce to shi kenan an gama. Kowa ya ansa rago suka tafi. Amma shi Walid ya ce kai, ni fa ban taɓa kiwon dabba ba, ban taɓa riƙe ba ko in ba da abinci, ban ma san inda ake ba su abinci ba, me ma suke ci, yakan dai gansu a hanya suna cin ciyawa amma bai wuci nan ba. Ya yi ta tunani, sai ya tuna cewa akwai wani Malam Dubiya, shi wannan mutumin yakan taimake shi da abubuwa nan da nan. Sai ya ce bari ya je ya sami mutumin nan zai san na yi. Haka Walid ya tashi ya je ya sami Malam Dubiya. Shi Malam Dubiya shi malami ne da yake abubuwa, yana ganin abubuwa kuma yana sa abubuwa su yiwu. Shi ya sa shi Walid ya ce bari ya same shi domin ya san zai iya samo masa mafin gaba. Sai ya ce ma shi Malam Dubiya gaskiya an ba shi wannan ragon ne ya yi kiwo a wata 3, kuma gaskiya son yarinyar nan yake, me zai iya mashi wannan ragon ya yi girma ya fi na kowanda zai iya kawo a gidan yarinyar nan, domin shi gaskiya sai ya aure ta. Sai Malam Dubiya ya yi dariya ya ce damuwanka kenan yaro? Ya ce damuwana kenan. Shi kenan. Sai ya ce to ba damuwa, abin da za ka yi, wannan ragon zai dinga kwana a gidanka, amma da safe, kowane safe kamun rana ya fita, za ka ɗauki ragon nan a hannunka ka kawo min. A wata ukun nan kowane safe sai ka ijiye shi a wurina ya yi awa 2, sai ka ɗauka ka koma gidanka. Da dare kawai ruwa za ka ba ragon nan ya sha.
Bayan wata 3n nan za ka ɗauka ka kai gidan yarinyar nan. Ina tabbatar maka cewa naka ragon zai fi wancan girma. Amma ko an zaɓi naka ko ba a zaɓi naka ba, abu ɗaya za ka yi, za ka dawo min da ragon nan ya zama nawa. Tunda ba wai biya na za ka yi ba ko wani abu, abin da kawai za ka yi kenan. Amma in ba ka dawo min da ragon nan ba, Walid, abin da ya same ka kai ka so. Walid ya ce ai wannan ba damuwa. Ai ya riga ya san cewa zai auri yarinyar nan ma, kawai wannan ma dai ana dai yi ne kawai dai. Ya ce shi kenan, ya tafi. Haka ya bi biyayyan shi Malam Dubiya. Kowane safe sai ya kai masa ragon nan, bayan wata awa 2 sai ya dawo da ita. Har aka yi wata 3, ragon nan ya fito da girmansa da kyau. Sai ya ce to lokaci ya yi. Sai ya ɗauka ranar da aka ba su, sai ya je gidan ita Murja. A zuwansa sai ya gan su Imran su ma sun zo da mutanensa da ragonsu. Ragonsu ma gaskiya da dama ba laifi, amma kana ganin na shi Walid za ka san cewa nashi ya fi girma. To sai ita Murja aka kira ta, ki zo ki kalla ragon nan guda biyu na Imran da Walid, na waye kika ga ya fi girma? Wanda ya nashi ya fi girma shi za ki aura. Haka ta je ta kalla na Walid, ta koma na Imran ta kalla, ta dawo ta kalli ragon nan da kyau dukansu. Sai ta ce ai na Imran ya fi girma. A shi Walid ya buɗe baki, kamar yaya, ya za ki ce wai na shi Imran ya fi girma, ba ki ganin nawa ne? Babanta ya tashi ya ce kai malam, kar ka gaya mana magana, ya kai magana da yata a gabana haka, an ce naka bai kai ba, ka tashi ka ba mu wuri. Haka Walid ya fushi, ya tashi ya ma bar ragon a wurin, ya ce ya ma fasa ma bai so kuma, ya tafi ya bar musu ragonsu a wurin nan. Ashe ana nan ana shirin nan, shi Imran na zagayo ta baya yana kawo ma ita Murja da babanta abubuwa, har suka fara son shi. Ita Murja sai sa ta zabi shi ragon Imran, ta ki na shi Walid. Shi Malam Dubiya ya jira kwana 2 ya ji shiru, sai ya ce ai yaron nan ya aikata. A lokacin nan sai ya tsine masa, da shi Walid har duk dangin da zai biyo bayansa bakinsu zai inga wari, kuma ba abin da za su yi a bakin nan da zai cire wannan abun. Haka kawai Walid ya lura cewa duk inda ya je in yi magana da mutane sai ya gan kowa na riƙe hanci. Me ya faru? Sai a ce kai malam, baka wanke baki ne? A bakinka na wari. Bakina kamar ya? Shi kuma bai wani jin wani warin. Sai ya je ya ta wankewa, ya yi ta mene da mene, duk dai ba abin da ke fitar mashi da wannan warin bakin. In ya ma je magana da mace ne ma duk sai su cire fuskansu, ba abin da ya dame su. In ya je kasuwa ma ko ina ya je duk ba a lura da shi, ba a kula da shi. Ya ce kai gaskiya wannan abin dai ya zai yi. Amma abu ɗaya ɗaya da shi Malam Walid, shi ɗan ƙwazo ne, bai wasa da nema, kuma haka ya ta sa ƙwazonsa a harkar noman da yake yi da kuma farauta. Kuma wannan harkan ɗaya ya kawo mashi arziki. To kusan da ake faɗa dai, in dai kana da kuɗi dai ba abin da ba zai yiwu ba. A ta haka dai ya samo mata ta aure shi ɗaya da wannan halin har suka yi yara. Amma duk yaran da suka haifa har da su ma suna da wannan matsalan warin bakin. Su ma duk yaran sun girma har suka yi yara, amma duk yaran nan ma duk bakinsu su ma sai ya warin nan. Aka rasa me za a yi da wannan matsalan. Kuma shi zuciyar Walid bai ƙara koma cewa ai Malam Dubiya ya masa wannan sirrin ba. Da ya sani da ya koma tuntuni ya je ya nemi gafara ya yi masa abin da ya kamata, amma bai tuna ba. A shekaru da sun ta biyo sun gwada abubuwa daban, itatuwa ne wanda ake magogi, sun gwada magungunan da ake badawa a asibiti, sun gwada likitocin haƙori, kai har ma da kimiyya wato chemical da ake sawa a baki ya cire abubuwa, duk ba abin da ba a yi ba, amma duk babu mafita. To, lokacin Walid da Malam Dubiya har ya zo ya wuce. An zo lokacin ɗan yaron jikan Walid a duk garin nan, kuma wannan an san shi da suna Maɗara. Shi Maɗara mai hankali ne, an san shi cewa yana ma mutane hali mai kyau da kuma kyauta. Amma duk da shi ma yana da wannan matsalan warin bakin. Amma dai tunda ana son shi, ana haƙura da wannan, kuma yana ƙoƙari. Akwai wata rana kenan yana hawan dokinsa sai ya faɗi ya karya ƙafa. An nemi masu gyaran ƙashi a garin nan amma duk ba a samu ba, domin karyewan ba a gane ba. Haka aka je aka nemo wani mai gyaran ƙashi a wani gari kusa da wurinsu. Shi mai gyaran ƙashin nan ba mai iya gyaran ƙashi irinsa, sunansa Malam Yanka. Shi Malam Yanka ya zo ya dubi ƙashin nan na Maɗara, ya duba ya duba ya ce ba damuwa. Haka ya masa aiki, ya gyara masa ƙafan nan. Nan ba da daɗewa ba sai sauƙi ya samu ƙafan nan, har shi Maɗara ya gan cewa ya fara takawa. Farin ciki ya kama shi sosai, ya ce masa, me zan maka? Sai ya ce kar ya damu, ya dai ba shi abin da zuciyarsa ya ba shi. Amma da yake magana sai ya ji warin bakinsa nan, sai ya tambaye shi, me ya same ka? Sai ya ce gaskiya bai sani ba, tun lokacin kakan kakan shi aka samu wannan matsalan, ba wanda ya iya gane. Amma da shi Maɗara ya ma shi Malam Yanka babban kyauta, kuma shi Malam Yanka ya ji maganganu sosai masu kyau akan shi mutumin nan. Sai ya ce masa, kai, ni fa akwai kakana a da da yake magani, kuma shi yakan iya ma mutane irin wannan maganin. Sai ya tambaye shi, akwai lokacin da baban kakanka ya taɓa aiki da kakana? Sai ya ce ai ƙwarai da gaske, ai an san su sukan yi harka tare. Sai ya ce to, ai ya san ya tuna akwai lokacin da kakansa ya sa ma wani irin wannan maganin na warin baki, kuma ya tabbatar cewa shi abin da ya faru da kakan kakan shi Maɗara kenan. Maɗara ya ce da gaske? Ya ce eh. To me za a yi? Sai ya ce domin hankalinka zan taimake ka. Haka shi Malam Yanka ya gaya mashi, akwai rago da ya kamata kakanka Malam Walid ya kawo ma kakana Malam Dubiya, amma bai zo ya kawo ba, sanadiyan wannan warin bakin kenan. Abin da za ka yi ka fita a wannan matsalan, za ka samo babban rago na wata 3, ka ɗauka ka kawo min gidana. In ka yi wannan haka, to shi kenan matsalanka ya tafi. Maɗara ya ce kai Malam Yanka, ka tabbata? Malam Yanka ya gaya masa, ni na gaya maka ka yi haka. Ya ce to, da maza aka je aka samo rago mai kyau babba, aka biya duk nawa aka biya, aka ansa, aka kai gidan shi Malam Yanka. Aka yi haka kamar wasa, sai bakin shi Maɗara da duk sauran 'yan gidansu haka suka bar wari. Amma shi Malam Yanka ya gaya masa, domin hankalinka ne shi ya sa wannan abin ya yiwu. To kun gan mun zo ƙarshen maganar mu kenan. An koya mana cewa mu dinga yin hankali da inda muke yi da zuciya da kuma ayyukanmu. Na gode da kun jira kun ji wannan labarin har ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing a wannan tasha nawa, sai kuma mun zo muku da wani labari mai zuwa. Mun gode.